Da gaske mutanenmu yanzu a ce ka biya ma ɗanka WAEC ko NECO, wallahi a shekara ba kowa ke iya wannan ba.
Mu mun yi faskare, mun yi itace, mun yi ayyuka na ƙarfi domin biya ma kanmu kuɗin makaranta. Domin ni kaina na rubuta jarabawa ta sakandare ɗin nan wanda iyayena ba ma su suka biya min kuɗin makaranta na ba.
Batun ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. To hakan ya sa babban burin duk wasu iyaye na gari a duniya bai wuce su jajirce su ga sun ba 'ya'yansu ilimi na addini da ɓangaren ilimin zamani. To sai dai bincike ya nuna da dama daga cikin matasa waɗanda ke kammala karatun sakandare ba sa iya biyan kuɗin zana WAEC ko JAMB ko NECO, lamarin da kan sa da dama daga cikin matasa su zauna a gida, wasu kuma babu sana'a. Hakan kan sa wasu daga cikin matasan su tsunduma kansu akan abin da ya shafi shaye-shaye, dillancin mayagun ƙwayoyi da harkan daba da wasu daga cikin ayyukan ta'addanci. Wasu daga cikin al'umma ne suka ba da shawarwari akan mahimmancin taimakawa irin waɗannan matasan da ba su da kuɗin zana waɗannan karatu, domin cewa 'ya'ya na kowa ne.
Sunana Comrade Saminu Lawal. Da gaske mutanenmu yanzu a ce ka biya ma ɗanka WAEC ko NECO, wallahi a shekara ba kowa ke iya wannan ba, saboda halin da aka samu na hannu baka hannu ƙwarya. To amma wannan hannu baka hannu ƙwaryan, akwai waɗanda Allah ya rufa ma asiri, su kuma za su iya. Sai dai me, wasu suna tsoron kada yaran su zo su yi ilimi su fi nasu, saboda mafi yawa 'ya'yan talakan nan matsalar su ƙoƙari gare su. Inda za ka biya musu karatu, in sha Allahu za a samu sakamako. Ka duba fa, a Najeriya ne za ka samu mutum ɗaya ya fi da yara ƙanana guda shida, ya kashe biliyan biliyan 1, 2, 3, biliyoyi da yawa, wasu saboda yaran na 'yan su kaɗai su karatu. Wanda kuma a unguwarsu ana sarar suka, akwai yaran da ba su iya zuwa makaranta, dalilin haka sun lalace. A jihar Arewa aka samu wata hidima ita kuma da aka kashe biliyan 1 saboda yarinya karama guda ɗaya, wanda wannan yarinya ba dole ba ne ta zama ta yi ba da gudunmawa da in aka kashe miliyan 500 yaran da za a raya gudunmawar da za su bada, ma'ana canza yanayin garin da za su yi, wannan yarinyar da wuya ta iya ko me ta zama. So ina kira ga waɗanda Allah ya rufa mu asiri, waɗanda ka raya, wallahi al'umma ka raya.
Sunana Usaini. Duk abincin da zaka ci ma kadai ya ishe ka, ballantana ka ce ka ɗau nauyin wasu yara na karatu. Abun yayi zafi da yawa, yayi wuya da yawa. Mu Allah ya mana arziki a ƙasar nan, wanda da mun mori shugabanni, wallahi ba abin da ɗan Najeriya zai kuka da shi. Amma yanzu ka ɗauko Najeriya ka sata a ma'auni, ƙasashen da ba su kai mu ba na Afirka sun samu ci gaba fiye da mu. Amma mu kullun jiya yau tsaro wannan ma ya gagari gwamnatin Najeriya. Tsaro sai dai ka ji an ce yau an kashe 20, 30, 10. To kai da ba a gaba kama ka je ka ci abinci ba, ina magana karatu a tare da kai? Ina magana wani ilimi a tare da kai? Yanzu fa duk mu 'yan Najeriya ka ga muna da aikin yi, muna da komai, amma kullum kukan rayuwa muke. Wani abu zai taso mana na 5,000, wallahi hajaran majaran, ina za ka faɗa, ina za ka shiga, haka muke. Kuma kullum muna da inda muke kasuwanci, muna da inda muke sana'a, amma kullum jiya yau. Yanzu ni kankin kaina nan da nake ma wannan magana, inda a ce ni dan gata ne, wallahi zan koma makaranta. Inda a ce ni ina da wani wanda zai ɗauki nauyi na, wallahi zan iya koma makaranta. To amma me? Saboda zama ba ilimi bai yi ba a rayuwa. Saboda yadda zaka tafi da rayuwarka ma ka taimaki wani, kai wasu abubuwa sai da ilimi. Yanzu duniya tafin hannu take. Duk yanzu wannan magana muke da haka ake yi, ai da ba haka ake ɗaukar mutane ana magana da su ba. Amma ka duba ka ga ci gaba. Amma duk da hannun ci gaban da kake ganin kaman ka kawo, kana zuwa wata ƙasar sai ga ma har yanzu ma ci gaban ma da muke faɗi babu shi.
Sunana Al'amin As-Salafiya. Wannan wata babban musiba ce wadda ta samu al'umma baki ɗaya. Wata duk abin da ɗan adam ya kamata a duniya, komai ilimi ne shine na farko a rayuwa ta duniya. Kamar mu musulmai, Allah ya ce yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah yana ɗaukaka ɗaiɗaiku daga cikinku, amma wanda aka ɗaukaka daraja su ne masu ilimi. To kako duk inda zaka je ka dawo, ilimi shike da control akan ɗan adam. Saboda haka manyan masu kuɗi yanzu, recently ma jiya naji ana magana akwai wani hashakin mai kuɗi a Kano, birthday ɗin da aka, in ka ji biliyoyin kuɗin da aka ce mawaƙi ɗaya ya tashi da kusan miliyan Nawa ake magana? Wallahu ta'ala a'lamu. Amma ka duba irin wannan yanzu, da ya samu 'ya'yan talakawan da ake cewa su ne bandit, su ne kaza, ya ɗauki nauyin su ko ya gina makaranta da za a yi musu fi sabilillah, sauran 'yan kwai suka koyi suka biyo baya, ya za mu ga al'amarin? Kaga al'amarin zai daɗi, zai ba da muhimmanci.
Sunana Muhammad Umar. Ilimi shi kaman haske ne, wato akwai duhu, akwai haske, akwai dare, akwai rana. Saboda haka idan mutum yana da ilimi, kamar zai saita rayuwarsa ne, kamar mutum da yake da torchlight cikin dare, zai iya haskawa ya ga ina ya kamata ya bi, ina ya kamata ya bi. In akwai rami zai iya ganewa, in akwai kwana zai iya ganewa. Mai ilimi kenan. Amma in baka da ilimi, babu wani irin abin da zaka yi, duk abin da zaka yi cikin jahilci zaka yi. Sannan ɗaukar nauyi ya zamanto cewa ni sai ɗauke shi wani irin wata magana ne da wani malami ko kuma waɗansu mutane za su ɗauki nauyin wani. Mu lokacin da muke karatu ba haka ba ne. Mu mun yi faskare, mun yi itace, mun yi ayyuka na ƙarfi don biya ma kanmu kuɗin makaranta. Domin ni kaina na rubuta jarabawa ta sakandare ɗin nan wanda iyayena ba ma su suka biya min kuɗin makaranta na ba. Na rubuta WAEC ɗin, ni na biya da kuɗi na. So haka ni na gaya ma matasa, maimakon ka zauna ma sai ka dogara da wani ya biya maka kuɗin makaranta, no, wannan ba daidai ba ne. Ka tashi kawai kai wahala, ka nemi kuɗi, ka zo ka biya kuɗin makarantarka. Wannan shi ne.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya.